Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishaɗi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuno ta wa soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Me ka
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kike ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki.
Yo ai mai gida wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Dan Allah ka bari.
Sa'adatu. Ina son in tambaye ki ne, kin san inda yarinyar nan ta shiga Sadiya?
Kadai a ce Sadiya bata dawo ba tun ɗazu da ta fita.
Bata dawo ba. Wayar ta ma na buga na buga ta ki shiga.
Lallai ni ma ina tunanin wani abu. Amma Allah Ubangiji ya sa mu ji alkhairi. Ya kamata a ce baba ya shiga wannan sabgar.
A'a, ba yanzu ba. Ba yanzu ba. Yanzu ina so ne in nemi Shamsiyya sa ta ta tafi gidajen ƙawayenta ta bincika ta ji ko za a samu ta a can ko kuma da wanda yake da wani labari game da ita.
Umma, akwai wani saurayi kwanaki da ya zo gurina ya nuna yana sona. Ni kuma ban yarda da shi ba. Sai na masa wasu 'yan dabaru muka rabu. Bayan nan sai ya koma wurin Sadiya. Na yi ƙoƙarin fahimtar da ita zargin da nake yi masa, sai ta ƙi fahimta ta. Ɗazu sai na ji tana waya da shi suna cewa za su je wani waje. Ni kuma zuciyata tana zargin da ƙyar in ba suna tare da wannan saurayi ba ne.
Kamar wani irin alamun rashin gaskiya kike gani tare da shi? Sa'adatu, me yasa baki sanar da ni ba kuma tun da wuri?
A zatona zan iya shawo kan Sadiya ta fahimce ni, mu warware matsalar da ke tsakaninmu. Shi isa ban sanar da ke ba. Rashin gaskiyarsa kuma, mai gadin gidan Alhaji Abdullahi maƙwabtanmu nan ya ce min kullum yana ganin wannan saurayi yana sintiri a ƙofar gidan nan kuma yana yawan masa tambayoyi akan abin da ya shafi al'amarin gidan nan. Don haka nake zargin da ƙyar idan ba wani mugun manufa ya zo da ita ba. Kuma ina kyautata zaton Sadiya tana tare da shi.
Gaskiya wannan magana ba ƙaramar matsala ba ce. Dole kan Alhaji ya ji wannan magana, dole ya shigo cikin al'amarin nan. Abin da nake so don Allah, idan ya shigo ki je ki mai bayani domin zai fi fahimtar ki.
To shi kenan. Insha Allah zan mai magana yanzu.
Allah shi albarka.
Amma na san ko da ta roƙe shi ba zai taɓa ɗaga mata ƙafa ba. Don haka na san ke ma dole sai kin ɗanɗana zafin mutuwar da mahaifiyata ta ɗaga. Ni ba na soyayya, damuwata mahaifiyata, yau na ɗaukan mata fansa.
To kai fa abokina, an yi gudun gara an afka zago, matsala ta faru. Ina yarinya da na baka labari mai daɗin hira? To fa yarinya yanzu ta zo da bida'a. Tana da juna biyu na wata ɗaya da 'yan kwanaki. Ana ga yaƙi kana ga ƙura. Ai ba a nan matsalar take ba. Wannan yarinya da nake gaya maka ƙawa ce ga 'yar waje na Sadiya. Saboda haka ko da an zubar da cikin nan, to tsuguna tashi bata ƙare ba. Na daɗe da sanin haka nawa. Eh. To, ko Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Yawwa. Tun yaushe kika shigo? Yanzu kika shigo ko dama ce kina tsaye a nan gurin?
A'a, yanzun nan na to.
Kin tabbata?
A'a, Abba, yanzun nan na shigo. Na shigo ne mu yi magana akan fitar Sadiya tunda ta fita da yamma bata dawo ba. Kuma na ga ta fita da wani mutumin da ni ban yarda da shi ba.
Ita yaushe ta fita da kuma har bata dawo ba tun wannan lokaci?
Tun da yamma ne.
To, ba komai, zan yi magana da ita baba ta ku. Eh, je ki kawai ma yi magana da ita mahaifiyarta. Eh, ki riƙa sallama in za ki shiga guri, kin ji?
To.
Rika sallama in za a shiga ɗaki ko?
You are under arrest. Abdul ya yi mana bayanin.
Lokaci ne da ya kamata mu faɗaɗa tunaninmu domin mu gano inda yarinyar nan take. Ga sha dare ya yi nisa fa. Wayarta ma fa idan an buga fa ba ta shiga.
Zan ba da cigiya, amma kafin sannan ina so in san wanne yaro ne suka fita tare da shi. Ke ya aka yi ma har kika, me yasa kike tunanin baki da shi ba?
Ban san shi ba, Abba.
Ce min dai sunan shi Mustapha. Wancan haka babu abin da na sani a game da shi.
Mustapha. Wani ne Mustapha? Mecece manufarsa dangane da ni?
Ahmad, na gama tattara duk takardun da ake buƙata. Ba wata matsala. Amma matsalar da muke fama guda ɗaya da zai ja min delay shine akwai wata takarda da ya kamata in sa hannu. To ita ce a bata ɗan samu ba.
Wannan kawai shi zai ɓata mana lokaci.
Na lura cewa ba ka so a fita da Aisha. Ko me dalili?
Ba haka ba ne. Fatana da burina shine Aisha ta samu lafiya a hannuna. Ba wai ƙin son ku tafi ba ne. Wannan kawai shine kwaɗayina. Amma in ba da ba haka ba, kan me zan so a ce ba za ku tafi neman lafiyar ta ba?
Allah sarki. To yanzu kana ganin zuwa yaushe kenan takardun za su zama sun zama ready?
In ma ya samu takardar zuwa dare, insha Allah sai yanzu har gida an kawo maka. In bai samu ba zuwa yau, zuwa gobe insha Allah za ka je.
Alaikum.
Amuwa alaikum salam. To shi kenan sai na shigo yawa. Yawa. Alhaji.
Kana lafiya? Lafiya galau. Ma da yawa barka dai. Aboki na kenan yaya. Me labari?
Sai alheri.
Yo Allah na.
Ya gida.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Bai kai baka sani ba. Ni fa na ga ƴan rama daidai dambu. Wallahi.
To ai ba wani
Ka san gurin naka gashi dai guri ne na larura, amma wani in ka gansu sai ka rantse da Allah ba larura ce ta kawo su ba. Ko da ke na san dai akwai ƴan rakiya. Amma na tabbatar maka wannan guri da na gani, wannan ruwa ni na ga ruwa nan dai ya ishe ni wanka. Wata yarinya na gani tsaleliya ta kuma wani ɗaure da bakin gilashi.
Alhaji kenan. To wannan karin ruwan da kace ka gani akwai kada a ciki, ba zai yi daɗin wanka ba. Ƙwarai kuwa, wannan bawan Allah da ka ga ya tashi, ƙwarai, ƙanwarsa ce.
To yan ta shi sai aure ta?
Ko ba zai aure ta ba, tana da larura domin tana fama da makanta.
Shi ruwan kashe gobara ana tare sa ne aboki na Allah da tuba.
Ko ba
Ai shegen ƙaramin ƙwaro shi ke tsoron mushe. Allah na ga maka.
Ko ba tare ruwan kashe gobara ake ba, amma wani lokacin akan so a samu ruwa isasshe mai kuma nagarta da zai kashe wannan gobarar da ake buƙata.
To Allah to annabi kaji in za a yi magana a yi magana ruwan.
Kaga Alhaji, da Allah wannan abu ne mai sauƙi. Mi abin da ya kawo ka, wato magana da ka kira ni akan ta. Shin Alhaji, me ka yanke akan wannan yarinya? Daga yadda ka gani da kuma yadda na karanci take-taken yarinyar, babu Allah a ranta. Domin yarinyar nan za ta iya zama kada hana wanka. Za ta iya zuwa ta kwance maka zani a kasuwa, domin za ta iya zuwa gidanka ta gaya wa matarka halin da ake ciki. Kuma ka san idan matarka ta ji, tawo matar za ta iya ji. Asirin mu zai iya tonuwa.
To a gaskiya abokina babu wani shiri ni da na yi akan wannan al'amari. Ni dama ko da ka gaya min kai ni a taƙaice tun da muka yi wayan nan da kai ma ban yi wani cikakken bacci ba, haka na kwana ban yi bacci ba da tunanin yadda za a yi. To dama duk tunani na tunda ka ce ba kuma wataƙila ba za a rasa wani kyakkyawan tsari na mafita daga gare ka ba. Amma ni dai babu wani tsari ba zo da wani tunani.
Tabbas na gama tunani na yanke hukunci. Yadda yarinyar nan babu Allah a zuciyarta, na ga ya kamata mu ƙara sa mata tsoron Allah a cikin zuciyarta. Yarinyar nan lokaci yayi da za ta daina ƙirga numfashinta.
Kisa?
Ƙwarai kuwa, ko kana da wata hanyar ne?
Kai dakta. Kai.
Alhaji, dama na riga na gama yin tanadi. Wannan maganin ka je ka bata su a matsayin magungunan zubar da ciki. Idan ta sha, to sai dai a fara lissafin kwanaki a yau ɗaya biyu har zuwa a sadakar uku, daga nan tafiya ta tafi.
Dakta, dakta, dakta. Yanzu shikenan yarinya mai daɗin hira.
Ga daɗin hira nan ya zo ya jawo maka ɓatacciyar hira. In baka shirya ba ta magunguna ba, shikenan ba damuwa ta bace. Ka magani ajiye ka je ka ci gaba da jin daɗin hira kafin lokacin da kunnenka zai daina jin abin da ake faɗa.
Ba komai. Zan tafi. Yanzu ya za a yi? Wannan dai ka ce makauniya ce.
Alhaji, menene ake ne? A gama wannan abin da ake ciki ne, in banda abin kama makauniya Alhaji.
Makauniya Allah na tubo in banda abin ka makauniya ai yaɗin mage ce. Ka san kwashen yaɗin mage ai sai ai ba ƙaramin jarumi ke shan yaɗin mage ba. Allah wallahi.
Alhaji.
Na'am.
Maganar makauniya tana nan, ka je ka gama aikatar da wannan.
Ga matsalar da ake ciki kana neman ka ɗauki wata.
A'a, yo ai wannan matsalar tunda ka ce ta an gama da ita, an gama da ita.
Ta ƙare ai.
Na yadda wallahi tunda ka ce ban so za mu rabu da yarinya da daɗin hira ba da wuri haka.
Ha? Yarinya mai daɗin hira ga gashi ka je ka ɗauko ɗan gwangwama ba? In ka sake za ka ji daɗin hira a gidanka wallahi.
Tambaye ki ne. Na ce tambaye ki ne, uban wane ne wanda ya maki ciki? Kina hidi man ko sai na?
Allah umma ki haƙuri.
Hidi man uban da ya maki ciki. Hidi man uban da ya maki ciki. Kuma sai ki ga mini uban wane ne? Uban wa? Cikin shege ta yi. Na ce maka cikin shege ta yau. Cikin shege.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke wa miki ciki?
Ya umma, ya
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Wa miki ciki?
Yanzu saboda Allah da Annabi, kamar ba 'yar mutum bace ba ta ɓata? Kamar wata akuyar ka ce ta ɓace? Ko a jikinka kawai sai harkokinka kake ba ruwanka baka damu ba?
Wai wace magana kike yi ne?
Maganar yarinyar nan mana.
Ko ba haka ba? Har yanzu Sadiya bata dawo ba?
Da ta dawo Alhaji ka same ni a cikin wannan halin da nake ciki saboda Allah.
To. Al'amarin ya fara ɗaukar wani salo kenan na daban. Amma ba komai, zan ɗauka. Zan ɗau mataki. Wato kin san ni da farko ai ni abin da na tunani. Na tsammanin Sadiya ta yi irin fushin nan ne ta bi shi wani saurayi can suka yi tafiyarsu. To amma yadda nake ganin al'amarin ina ga ba haka ba ne.
Kar kai mata wannan tunanin Alhaji, ba shi ba ne ba, domin mu na yi wani mummunan mafarki wallahi.
Bori mafarki ke wallahi ki bani ki Allah nabi. Ke ba shikenan idan ba kika tuna da harkar boriki kin sai ki botsare. Ana magana abin nan magana bata yara kina magana mafarki, mafarkin banza, mafarkin wofi ga zahiri.
Alhaji.
Ha?
Ba haka ba ne ba Alhaji. Yanzu kaga yarinyar na har ta kwana abin da bata taɓa yi ba saboda Allah. To ina ganin tana mummunan hannu ne. Wallahi tallahi ta faɗa mummunan hannu kuma ƙarshen ta ma ba ta da rai.
Ha, mummunan hannu ba tun da aka ga ta abin nan akwai alamun mummunan hannu, amma kaje na hada da wani mai mafarki hada wani kaman abin nan. Amma ba ku zan san abin da zai yi.
To ya dai kamata.
Zan gaya maka wannan shine abin da ya faru. Ni gaba ɗaya hankali na ya tashi ƙwarai da gaske.
Wai kana nufin ka ce min ‘yarka Sadiya ce ta ɓata kamar wani zobe?
Ita ba Sadiya dai nake gaya maka. Yanzu gaba ɗaya ma ni hankali na ma ya rabu kashi biyu. Ga maganar wannan yarinya mai daɗin hira, Safina. Ga maganar ɓacewar Sadiya.
Ai mai abin naka guda uku ne. Ina maka amaryarka makauniya.
Wata ana ga yaƙi kana ga ƙura. Dan Allah dan Annabi a bar maganar makauniyan nan ni dai kaki.
Alhaji, ba abin da za a masa. Dole Safina ta tafi barzahu. Kuma a samu dama akan makauniya. Sannan ita Sadiya ko ƙarƙashin ƙasa aka shiga da ita sai an nemo ta, sai ta fito kuma.
Ban gane ka abin da ke nufi.
Alhaji, ni karan kaina matsalar kaina ne. Saboda ka babu wani mutum ko wani abu da zai iya zame min matsala. Kaga waɗannan abubuwan guda uku da na lissafa maka? Ina da hanyoyin magance su. Kai dai kawai ka kwantar da hankalinka sannan kuma ka bi duk abin da na ce ka yi. In kai haka za ka samu waraka a waɗannan matsalolin da ake ciki.
Na yadda zan ba komi a hannunka. Amma idan baka ɗauki wani mataki ba, to tabbas zan ɗora daga inda na tsaya. Zan ɗora daga inda na tsaya. Saboda dole sai ta gaya min wanda ya mata wannan cikin.
Kuma Umma, kin san fa irin wannan maganar ba za ta faɗa miki gaskiya ba in dai za ki haɗa mata da duka. Lallaɓa ta kamata a yi har ta faɗi waye ya mata wannan cikin.
Zan bari kai abin da kake tunanin za ka iya, amma idan ka kasa zan ɗora daga inda na tsaya. Miƙo min buta na kusa da kai in yi alwala.
Ke Safina, zo nan. Kina jina da kyau? Ina so in yi magana da ke, amma yanzu na ga lokacin masallaci yayi. Idan na dawo za mu zauna da ke, kuma ki tabbatar kin gaya min gaskiya. Kin gane?
Hello? Ga nan fitowa.
Safina! Safina! Safina!
Thank you.
Yi sauri ka miƙo min, ka san bani da wadataccen lokaci. Ko ba na so ta fito a gida su ga bana nan, sai ya zama man matsala.
Gaskiya ne. Kin ga suna.
Miƙo min.
Kina ji ko?
Eh.
A kar ki sha sai da daddare. Kin ji ko? Kuma ki taka tsantsan do Allah kada wani isa kada wani igani. Kar ki sake ki ajiye shi inda za a gani. Yawwa.
Yaya Ahmad, ya na ji ka yi shiru, me yake damun ka?
Wato dan iya da ke shine gashi ba gani ke ba, amma kuma duk wani yanayi kina fahimtar sa.
Duk inda aka ce mutum biyu suna zaune a guri ana hira, ɗayan ya shiru, ba komai ne zai sanya shi yin shiru ba illa tunani.
Haka ne kuma. Kin yi gaskiya. Ba da wani abu da ke damuna yanzu illa in ga cewa kin fara gani idan ki ya dawo daidai.
In dai wannan ne, insha Allah Allah zai bani lafiya da Allah.
Hello?
Hello? Eh, Ahmad ya.
Doctor.
Da Allah ka gane ka yi haƙuri. Wani uzuri ne ta so ma asibiti ba zan samu damar fita ba. Sai haka ka yi haƙuri ka daure kawai sai ka zo ka yi ka karɓa.
Yanzu kake nufi?
Eh, ina asibitin zan jira ka, zan jira ka.
To shikenan ba damuwa, zan zo same ka.
Aha, sai ka zo.
Wazo mai zauna na na na. Da ni da ke muka kamu da juna a dalilin tafarkin ƙauna. Ki zo mu je na sanarwa iyayena, tunda ni da ke mun yarda da juna na na.
Da ni da kai muka kamu da juna a dalilin tafarkin ƙauna. Zan je gida na sanarwa iyayena, tunda ni da kai min yarda da juna na na.
Nishaɗin ki yakan sana nisa.
Sai ma a cikin gidanka in mun zauna ya sanyin raina na. Tubalin gaskiya akan hanya yake ɗan uwa.
Na gani haka ne,
Duk bakin ciki in ya zo kai kake ɗeba damuwa.
na gani haka ne.
Kai ne nan fashi na da kai nake samun daɗi a zuciya na na na.
Da ni da ke muka kama hanya, suna riƙe karki bani kunya. Na tabbata kina da biyayya, in na rasa ki ne zan yi jiya. Ki kare duba na ku shirya, zan shaida wa iyayena mun kamu da